Yau ne kotu ta saurari jawaban ƙarshe na lauyoyi kafin gabanin yanke hukunci. Me kuke so kotun nan ta yi da aka yi da shi ne idan ta zo yanke hukunci?
Abubuwa ne kusan uku dama a hujjojinmu na shigar da ƙara. Na farko, akwai
Sharu, sharu, sharu.
Hukumar zaben gaba ɗaya ma bai kamata da fact da shi ɗan takararsu, wato gwamnan Kano a yanzu, bai kamata ma ya zama cikakken ɗan takara ba, saboda baya cikin rijistar da suka tura wa hukumar zaɓe. Kasancewar doka ta buƙaci, musamman sashe na 77, cewa duk jam'iyya ya zama wajibi ta tura rijistar ta hukumar zaɓe kwana 30 kan ta gabatar da zaɓe na fidda gwani, wanda kuma rijistar da suka tura hukumar zaɓe ba sunan shi a ciki. Muka gabatar wa kotu wannan rijistar, kuma ta tabbata ba sunan, saboda rijista ce wadda INEC ta bamu ita bayan ta yi hatimi cewa ingantacciya ce daga wajensu. A ɓangaren su, iya ƙoƙarin da suka yi, sun kawo wata rijistar ne daga baya, suna cewa sun ƙara turawa hukumar zaɓe wata rijista da suka kai ta a April na wannan shekarar, wanda kuma dokar ga abin da ta ce. Na farko kenan. Na biyu kuma, lambar katin da take jikin wannan fom ɗin da muka gabatar wa kotu nashi da ya cike lokacin takara ya bambanta matuƙa da lambar da take cikin wannan sabuwar rijistar da suka tura. Kaga dalili na uku kenan. Sannan abu kusan na biyu dangane da ground ɗinmu shine magana ballot papers, cewa ba sa hannu, ba stampi, kuma babu date yawanci da aka zaɓi jam'iyyar APC, jam'iyyar NNPP da ita. Kuma mun gabatar wa kotu wa'annan ballot papers ɗin, wato ƙuri'un kusan 160,000 da wani abu. Mun gabatar wa kotu kuma kotu ta karɓa. Kuma abu ne dama sananne, in ka gabatar wa kotu hujjoji na rubutu, baka buƙatar ma ka kawo shaida da zai magana, saboda me? Saboda takardun sun tabbatar da abin da kake cewa. Ka ce ƙuri'a ba halattacciya ba ce, kuma gashi ta tabbata, ba signing, ba stamp, babu kwanan watan da aka yi zaɓen. Wannan shine. Sai abu na ƙarshe dangane da maganar zaɓen ma bai kamata a sanar da shi ba. Mun gabatar wa da hukumar zaɓe form EC40G, wani form ne da ita hukumar zaɓe take cikewa in an sassoke zaɓe, wanda yake tabbatar da ta yi cancelling zaɓe na guri daban-daban daban, wanda sai da ta tabbatar ta yi cancelling zaɓe na ta yi cancelling ƙuri'a ta kai 270,000 da wani abu, kuma INEC ba ta yi musun wannan ba ma. Sannan kuma mun gabatar da hujjoji shi ma dangane da wannan. Kuma kowa ya sani, abu ne sananne, a zaɓen ma da aka yi a rana ɗaya aka yi na gwamna da na 'yan majalisu. A dalilin abin da ya faru an soke na 'yan majalisu kusan local government 15, amma kuma ba a soke na gwamna ba, kuma a dalili iri ɗaya. To yanzu shi yasa muka gabatar wa kotu gaba ɗaya hujjojin, ita kuma kotu sai ta duba ta abin da za ta yi na adalci. Wannan shine abu.
To madalla, mu gode.